الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, kwanaki na kawo muku update akan abin da ya shafi Simpson, wasu cartoon ne, wasu gwaigwai wanda suke projecting, suke analyzing future circumstances, suke predicting, kamar yadda kuka ga title da na sa ma voice ɗin, Simpson 2025 prediction, ko kuma ka ce Simpson prediction for 2025, duk yana iya ɗauka, amma title ɗin shine Simpson 2025 prediction. To, yana da mahimmanci mu fahimci su waye ma wayannan Simpson ɗin, tun yaushe suka fara. Mun yi wannan bayani a voice mu na baya. Abu dai wadda fi shekara 40 ana yin shi. Abin da aka shiryo za a muku a duniyance, to sai a fara highlighting, ma'ana ana tura muku ɗan saƙo. Idan lokacin da ya zai tabbata, sai wuce a la a sai wane wane ya ce kaza, a sai abin da gwaigwan nan suke. To, wannan in aka fara ƙirga maka event ko miki event da Simpson suka yi predicting and it came to reality, ya wuce a ba ƙarami ba ne. Don ko 9/11 da aka yi blowing tower Economic Trade Center na duniya, wannan lokacin ma sanda Simpson suka yi predicting, sun yi predicting 2000 and is it 1999 ne ko abin ya zo ya faru 2004 ne ko 3, something like that, da shekara 4 ne dai tsakaninsu da prediction ɗin da faruwan. To, ku duba wannan prediction a wannan zaɓe na zuwan Barack Obama, farkon baƙi da ya mulki American, shi ma sun yi. Duk wasu major manyan abubuwa, corona, sun yi prediction kuma it has came to reality. Yanzu zaɓen Donald Trump da Hillary sun yi. To, yanzu a wannan prediction ku duba wani shugaban ƙasa ne yake kai a 2025, wani shugaban ƙasa ne yake ba da jawabi? Donald Trump. Daga duba tsarin cartoon ɗin gwaigwai ɗin ma ka san Donald Trump ne, siffansa ne. Kun gane? To, menene a muhallin shahid ɗin a nan shine menene su Simpson ɗin yanzu suke faɗa? Suka ce maka US in 2025. To, akwai abin da nake so mu ringa lura a koda yaushe. Duk sanda ake maganan US, ana maganan duniya ne baki ɗaya. Is very very essential ku fahimci wannan. Is very very important. Duk sanda ake maganan USA, tamkar su suna ganin suna maganan duniya ne. Kuma gaskiyan bayani, ta wata ɓariyar ɗin, ko kana so ko baka so, kusan haka ne zance yake. Tunda su ne suke kirɗaɗon, su ne world power a duniya. Duk da dai wani abun fanko ne. To, wallahi very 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 unfortunate. Idan na ji mutum na maganan akan Pi Network bare zo da daraja ba kaza kaza. To, inflation da yake gaba, wanda ka je ka karanta white paper ɗinsu, magana abin da zaka fahimta ce maka ake yi, ana ƙirƙiran abin da ya zo ya solve damuwa. Yanzu mun yadda, ko kuma wanda yake ganin prediction da Simpson suke yi ba gaskiya ba ne, ya koma ya je ya bi shafinsu a Facebook, ya bibbi bidiyoyin nasu, ya ga abubuwan da suka yi nuni, suka harsashe, ya tabbata ko bai tabbata ba. Wannan is very very important. Mutum ya je yi wannan, zai fahimci inda aka fito kuma ina ake kuma ina ake son aje. Ko darajar GCV 314159, akwai update da na yi na ɗaura muku Simpson ɗin sun je ATM cire kuɗi, kuma a ATM ɗin fa ga hoton Pi, ga darajar GCV a ƙarƙashin shi. Simpson ɗin fa da aka ce muku ko zuwan Donald Trump ɗin nan sanda suka yi predicting shi zai dawo zaɓe, zai zama shugaban ƙasa. Yanzu su ne la ilaha illallah. Ɗan uwa, kakka ji wai an ce maka darajar Pi zai zuwa dala 300,000. Inflation ma za ta nema ta cinye wannan kuɗin ɗin da kake ji. Amma abin da yasa ake son a buga ta je wannan gurin saboda ta iya balancing equation ɗin. If the equation is not balanced, that means we have not solved any problem. Ya kamata mu fahimci wannan. Dole ta yi daraja saboda ta magance wannan abun. To, a wannan bidiyoyin idan mutum ya bibiya da idon basira, cewa ake yi American in 2025. Dama mun gaya muku, ai sai an yi wata girgiza tukunna, sai an sako wata bala'i tukunna abin ɗin zai zauna seti. Akwai ɓangaren da muke mata kallon ɓangaren cuta da sako ta, akwai ɓangaren inflation, amma yanzu za mu yi magana ɓangaren inflation tunda cuta baya mun sha magana, mun sha maganan wa'anda ma suke sponsoring a wannan matsalan, wannan project din, project project ne gaskiya. Akwai wanda suke financing wannan ɓangaren. To ga wannan ɓangaren inflation wanda da ni da kai na san cewa sanadiyan buga excessive dollars, excessive printing of dollars da dollarization da suka ma duniya da weaponizing dollars shine leading namu into inflation. Sun buga kuɗi, ba su da gwalagwalan da za su mara musu baya. Idan suka ce sun buga biliyan 1 misali, to sun buga ya fi biliyan 7. Economically, in kuɗi yayi yawa matsala ne, amma shi talaka mai neman wanda zai ci yau da gobe, shi yana jin idan aka ce kuɗi yayi yawa to shi ma zai samu. A'a, asalin kalman economy, from the word economia, something ana nufin kusan babu, scarce, abu ya zamanto ƙaranci, babu shi, babu shi, shi ne ake ce tattalin arziki. A ce babu abin ɗan, to shi ne abu dai yi daraja. To duk sanda aka ce abu ya yi yawa, abu bai zai yi daraja ba. A fahimci wannan da kyau. To Simpson suka ce 2025 Donald Trump shine a shugaban ƙasa, za a yi wata girgiza ta inflation. Wannan duk masu bibiyan mu tun a baya yana daga cikin hujjojin da muke kawo muku. To kai ɗan Najeriya ma baka fi kowa sanin inflation ba ne? Wane ne tun da ya zo duniyan nan ya tashi ya yi wayo ya gana siyar da mai aka ce farashin mai ya koma ƙasa? Sai dai ta yi ta tafiya kamar naira da na kawo muku kwanan na wasu screenshot, shi ma sai dai ta yi ta tafiya sama ne fa. Naira tana losing value, tana tun tana kwabo tana losing value. Eh, da sai ka tada dala nawa ma baka kwabo, ba ma naira ba. To amma yanzu wani hali muke ciki? Sai ka je ₦1,700 da wani abu a ɗauko dala 1 baka, kuma gaba gaba take yi. Saboda me? Policies namu. Saudiya ta fi shekara 10 misali a ce kuɗinta da dala 1, dala da naira a ce dubu riyal nasu, a ce riyal 3 ne ko 4 shine dala 1. To abin da yake canja shine points cent ɗinsu, ma'ana in ce kwabonsu na riyal, don ban san gaskiya, ban san meye sunan kwabon nasu ba. Misali kwabonsu a can shi ne yake fluctuating fa, shi yake ba ma uwar kuɗin ba fa, kwabon ne ke ɗan shi ɗin ma nan ban gaba ne, in ya ɗan haura shida bakwai ya dawo uku huɗu, haka ne yake wannan yawon, ba ma uwar kuɗin ba fa, sama da shekara 10. Amma mu me yake faruwa? Sunusi Lamido na riƙe wuta, dala na dala to naira, ina ganin $1 is it 160 ne ko 120, a haka ya riƙe wuta, ya riƙe wuta. Suka ce ina, wannan ba irin wanda suke so ba ne. Tun da ya fita a gurin fa, me kuka ga yake faruwa? In ta hau ba ta sauka. To Allah ya datar da mu. Ire-iren abubuwan da muke fama da shi kenan na lack of visionary leaders da kuma wayanda patriotic leaders, wayanda suke yi don Allah da masu son ƙasa. To lallai lallai idan mutum ya la'akari da wannan bidiyo sai ka shirya. Yasa muke ce ku riƙe Pi, ku riƙe Sidra. Wallahi wallahi iya abin da na ma kai na kenan shine nake ce kai ma ka ma kanka. To ba da kuɗi da zan yi investing, dala nawa kwata-kwata mutum ya investing a bull run ɗin? Nawa mutum ya investing a bull run ɗin? Saboda haka is very very important. Abin da yake hannunka na Sidra da Pi ya ma fi abin da za ka investing a bull run. Ko ka san nan gaba akwai dokoki da za su zo su sassa a wasu cryptocurrency wadda sai an nema a shafe su saboda sun cima muradinsu na tabbatar da kuɗin bai ɗaya a duniya, wanda shine Pi Network? Me yasa kuka ga Sidra take bi taka tsantsan? Saboda wannan lokacin idan ta zo, ita ta riga da ta bi hanyar da ya dace, ba sa mata komai ba. Me yasa aka ɗaga abin daga Sidra coin aka dawo da shi Sidra Digital Asset? There are some crucial questions to be asked. Ko kai mentor ne ko kai, ya kamata at least mu ringa nazarta In kana jin masu magana suna yi, ka ɗauko maganan wannan ka ji na wancan, ba wai ka ce da ka ji voice ɗin wane ba za ka ji, a'a, dukka dai ka ringa ji, at least da ka ɗauko wani abu daga ciki. Sai dai in ka ji voice ɗin daga baki ɗaya ba amfani, daga farko har ƙarshe ƙarya yake zuba, to wannan kan da bai kamata ka yi adding salt to injury ba. To wannan shi ne. Amma lallai lallai prediction na Simpson, kamar yadda muka sani, yana zuwa reality, yana zuwa ya tabbata. To gashi su yi predicting American 2025 za ta kamu da gobaran hauhawan kaya, ɗaya kenan. Sannan kuma za a yi wa'adin da intanet za ta yanke. Menene Laila Abdullatif ne ko menene sunanta ta yi predicting tun shekara kusan 2 baya? Da yi lokacin da network ɗin duniya baki ɗaya za ta intanet za ta yanke na wasu awanni. Banki za ta tsaya, bankuna nan gaba za su zo suna announcing sun rufe, sun rufe, in ba waɗanda suka hau blockchain ɗin ba, suka hau web3 ɗin ba, duk da su sauka dan they are outdated. E-commerce, kasuwanci yanan gizo, shiru, komai zai tsaya shiru da kuka ganin nan da yi wannan lokacin. To daga wannan lokacin ne mutane za su nema su koma tsarin su na da. Menene aka gaya maka? Bartering system. Ka bani wannan, baka wannan, ana sakewa. To dama ga Pi ɗin, ita ce sarkin barter ɗin, shikenan an ci gaba a farashin da suka sake suka ɗaura mata. Sannan ana cikin wannan abin ɗin Trump da fito ya addressing mutane, kaza kaza, ku yi hankuri, kaza kaza. Ana nan ana nan, abun lokacin wa'adin da suka ɗiba ma bala'in ta koma tana zuwa, shikenan da ku ga wata drone, wata jirgi ta zo tana sanar da mutane cewa ku shirya ma shiga sabon tsarin tattalin arziki, ku shirya ma shiga sabon tsarin tattalin arziki. Yanzu mutum da ya ji zai ɗauka kamar wasa, tatsuniya, labari ne. Wayancan Yahudawa sun riga da sun gama abin da za su yi, sai dai kawai mu sa mu roƙi Allah ya bamu al'amuran da sauƙi. Mu roƙi Allah ya bamu al'amuran da sauƙi. Mun gani ko a hotunan bayan da su Simpson ɗin a ɗakin kowa na riƙe da waya, sannan kuma a ɗakin ɗin gashi "I love Pi" sun sa. Wallahi wannan harkan ba wai wasa ba, sai dai abu ne mai buƙatar haƙuri da juriya. Ka yi harkanka da kake yi na samun kuɗinka yau da gobe, ba wai da ka sa ran yanzu yanzu da ka arziki ba ne, amma kai dai kawai ka sa a ranka abin da kake yi mai amfani ne wanda zai amfane ka da zuriyanka nan gaba. Kuma yana da buƙatan ka sa mishi hankali, ka tabbatar da komi ka yi daidai, KYC, migration, signing acknowledgement, komai da komai. Sannan kuma da ka ba ma mutum aiki, ka tabbatar da ka yarda da shi. Ko ka yarda da shi, ka sa ido a abin da yake yi. Mutane ba za su tashi kuka ba sai wannan abubuwa ya tabbata. Da yawa akwai wanda suke da passphrase ɗin wasu, an musu aiki. Da aka yi da aiki, ka ba ma mutum aiki kawai ka tafi ka bar shi da wayanka. Wayan na mining. Allah sarki. To it's very very crucial and vital mutane su ringa sa hankali, musamman a abin da ya shafi Sidra da Pi. Daga ƙarshe, maganan connecting wallet na Sidra. Sidra core team sun ce ba lallai ba ne, amma mu muna ce muku ku je ku yi, zai muku amfani. Nan gaba in connecting wallet ɗin nan sun fitar da wa'adi 15 ga watan 1 2025. To ko za ka yi amfani da shi ko ba za ka yi amfani da shi ba, a ƙadamin da ake a yanzu, it costs you nothing. Ka je ka yi connecting. Nan gaban ka zo kana da buƙata, in babu hali ka yi connecting fa, menene amsan ka a gurin? Ku je ku yi connecting. Moreover, duk wanda ya fahimci da aka sa a gaba ba zai yadda da maganan ya bar Sidran shi a Sidra wallet ba, sai dai a MetaMask. Dukiyanka na kulle a ɗaki, kana riƙe da makullin, da dukiyanka na nan a ɗaki ƙofa na buɗe, wanne ne hankalinka ya fi kwanciya da? Bari muku misali. In Sidranka na nan a MetaMask, babu yadda za a yi ko da mutum ya maka kutse ya shiga application naka na Sidra ya kwashe. It's impossible. Sai yana da passphrase ko private key ɗinka. Kun ga wannan kuma is beyond his reach.
Amma Sidran ka na a mining application, yana na Sidra wallet. Matuƙar mutum ya yi nasarar shiga mining application naka na Sidra, zai iya fitar da shi, tunda yanzu ba OTP kamar farko farkon bidaya ba ne. Zai iya fitar da Sidran ka ya kai duk wallet ɗin da yake so. Sannan kuma ka yadda na yi bayani a baya, don ƙara yi a yanzu. Daga zarar lokacin da kai integrating Sidra wallet ɗinka da Meta, sorry, Sidra wallet ɗinka wanda ka buɗe da su, za su generate maka automatically. In ka gara ka zo ka ƙara wallet 2, wallet 3, wallet kaza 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 wa iya yadda ya maka. To duka yana linking da information na profile naka na Sidra, an san waye mai wannan address ɗin. Ku fahimta. To idan MetaMask ne shi, babu yadda za a yi a gane waye yake da wannan address. Ku fahimci lissafin. Shi Sidra wallet address an san profile ɗin, details ɗin automatic yana hawa. To shi kuma wannan MetaMask baya hawa, saboda me? Decentralized wallet ne, dApp ce, decentralized application ce. To sai su Sidran sai suka kawo wata techniques. Me yasa kuka ga yanzu ake sata ma mutane Sidra is untraceable, ba yadda da ya gane? Saboda MetaMask ne. Kun taɓa jin wanda ya sa aka saci Sidra da Sidra wallet? Wannan barawa ma ai kamamme ne, shi ma ya san da kama shi. Don kana ɗauko information ɗin kana ɗaura da ga profile ɗin shi ya fito, kun gane wane ne, ko ta hoto zai kamu. Amma yanzu in ka ɗauko na MetaMask za ka cire Sidra. Yanzu da wannan new development na aje a yi linking, to ka je ka yi linking. Kana gama linking ya hau, to ka ɗauki wannan MetaMask ka je ka tura Sidra. Inda ka ga profile information naka Sidra wallet, shi ma MetaMask an yi linking nashi, an gane waye mai wannan MetaMask address. Ku fahimci lissafin, saboda ƙara ingancin tsaron su ne suka zo da wannan tsarin ɗin, saboda complaint ɗin an sace mun Sidra, an sace mun Sidra ya yi yawa. Dalili kenan da suka zo da wannan tsarin ɗin. Duk wanda bai yi linking ba yana cikin hatsarin da iya rasa asset ɗinsa. Wannan shine gaskiyan bayani. Saboda haka a garzaya yi ƙoƙari, duk wallet da ka sani kana da Sidra a ciki na MetaMask, ka je ka yi linking nashi, ba wai komai ba ne. Kana gama linking da ga ya yi reflecting amma balance ɗinka komai, sai dai ba za ka iya cirewa ba, sai ta MetaMask za ka cire. Kamar yadda kake da Pi, kake da passphrase, hankalinka kwance, haka Sidra shi ma ya kamata a ce kana da passphrase. To shine wannan na MetaMask. Ku bar damun kanku lalle lalle wai sai Sidra sun yi nasu decentralized application na wallet. Gashi sun yi providing muku ɗaya daga cikin wallet da ake ji da su a duniya fannin tsaro, kun kasa amfani da shi. To it's very very important mutane su je su yi wannan connection ɗin, saboda nan gaba su iya amfani da shi suna ijiye Sidran saboda tsaron da yake MetaMask. Allah ya daɗa kare mana dukiyarmu na yanan gizo, alfarman sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama.